Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel kuma a cikin wannan sabon bidiyo. Bayan ɗaukar dogon lokaci ba tare da an ɗora bidiyo akan wannan channel ba, hakan ya faru ne sakamakon wasu 'yan dalilai. Amma insha Allahu a wannan lokacin ina mai farin cikin shaida muku cewa za mu dawo kawo muku bidiyo masu matuƙar muhimmanci akai-akai a wannan channel ɗin. Kaɗan daga cikin bidiyon da za mu fara kawo masu muhimmanci a wannan channel ɗin shine bidiyon yau. Domin kuwa a wannan bidiyon, kamar yadda sanarwa ta gabata a group ɗina na WhatsApp, zan nuna mana sabuwar hanyar da zaka bi domin ka sami unlimited data. Ana nufin unlimited kusan kamar ba adadi kenan. Saboda zan nuna mana wata hanya ce wacce zaka bi ka sami wannan data, kuma wannan data kullum suke bayar da ita. In dai ka bi wannan hanyar zaka rinka samun wannan data. Saboda ina tunanin a last year ne, shekarar da ta wuce, sun taɓa ba da wannan damar, kuma na mori wannan data sosai. Hakan ne yasa na ce tunda na ga sun dawo, bari na nuna muku masu bibiyar wannan channel domin kuma ku amfani wannan data. Kuma sannan wani abin burgewa da wannan hanyar samun datan da zan nuna mana, a any network ne, ba wai dole sai kana da MTN, Airtel ko kuma wani network ba. Kowane irin network gare ka zaka sami wannan data in dai har ka bi wannan procedure da zan nuna mana a wannan ɗan takaitaccen bidiyon. Kai dai kawai daure ka kasance da ni tun daga farkon wannan bidiyon har zuwa ƙarshe. Barkanmu da dawowa. Kamar yadda na ce zan nuna mana hanyar da zaka bi domin samun wannan unlimited data, zaka sami wannan data ne kaɗai ta hanyar amfani da wannan application ɗin. Wannan application ɗin shine wanda zaka yi amfani da shi domin samun wannan data. Bari na buɗe application ɗin domin na nuna mana yadda ake sassaita shi. Link na wannan application ɗin wanda zaka yi downloading ɗin shi zan sa maka shi a description na wannan bidiyon, wanda kana taɓa shi zai kai ka Play Store ka ɗauko shi. Bayan ka ɗauko sai ka buɗe kamar haka. Da zarar ka buɗe wannan application ɗin, wannan shine fuskan da zai fara kawo maka. Wanda nan firstly suna maka tallan Telegram group nasu ne, in kana so zaka iya zuwa kai join. Wannan kuma suna sanar maka da cewa sun yi updating ne, an ƙara wasu hanyoyin samun data gashi nan a ƙasar Saudi Arabia. Amma kai tunda ba ƙasa kake ba, kawai zaka iya danna nan later. Nan ma again in kana so zaka iya danna nan yes please, ka je ka join ɗin Telegram group nasu domin ka rinka samun update game da wannan application ɗin. Idan kuma baka so, kawai zaka danna nan ne again later. Sai kuma nan ka danna OK, I understand. Again nan wajen sai ka danna OK. Kana gama yin haka shikenan ka saita application ɗin. Application ɗin ba wani wahalar saitawa gare ba. Nan wajen server zaka bar shi ne a New York ɗin shi, nan wajen port ma zaka bar shi ne a auto. Sannan a nan wajen setting na uku, direct internet, zaka bar shi ne a haka. Kawai abin da zaka yi sai ka danna nan inda aka sa start. In kuka duba yanzu gashi nan yana connecting. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi har yayi connecting. Yanzu kamar stack ne, ko kuma in ce ba ma kama, wannan stack ne. Sorry, wannan sun sa mana talla ne. Yawwa, na san wani zai iya tambaya ta ya ce a nan gefe ya ga time left duka bai fi 'yan sakanni ba, kuma na ce za a iya samun wannan data unlimited. To a nan daga hannun dama in kuka duba akwai inda suka sa add 4 hours. Idan ka shiga nan wajen za su baka talla ne wanda bai fi na sakan 30 ba. Idan ka kalla za su ƙara maka 4 hours free browsing. Kuma wannan free browsing ɗin komai za ka iya yi da ita. Za ka iya yin downloading, za ka iya yin kallo a TikTok, za ka iya yi a kowace social media handle. Yanzu bari na shiga domin na nuna mana yadda ake samun ƙarin time ɗin nan. Nan in kuka duba za ku ga saura 6 second ne ko 5 second. Bari na shiga. Sai ka shiga nan add hours. Yanzu yana loading ne domin ya kawo mana tallan da za mu kalla wanda za a bamu a adadin lokaci na yin browsing ɗin. Yanzu kun ga ma duka tallan sakan 5 ne suka sa mana, bai ma kai na sakan 30 ɗin ba. Ok, bayan sun sa mana na sakan 5, tallan guda biyu suka sa mana, yanzu gashi nan sun ƙara mana na wani sakan 30. Yanzu za mu jira ne wannan tallan ya wuce. Kada kai cancel ɗin wannan tallan saboda dole sai ka kalle shi ne sannan za su baka a free wannan 4 hours na browsing ɗin. So don haka tunda ba yawa gare ba, gwara kawai mu jira mu kalla, sakan 30 ne kacal. In kuka duba daga nan hannun hagu za ku ga gashi nan time yana tafiya, saura sakan 5. To a haka a haka in kana kalla yana kaiwa sakan 30 ɗin, yanzu zai bamu damar yin skip. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan ya bamu reward granted. To yanzu okay, bari nan ne cancel.
Yanzu kamar yadda kuke gani, gashi yanzu suna sanar mana, "Congratulations, your time has been added." Yanzu again, in kana so ka ƙara samun wani 4 hours ɗin, zaka shiga nan ne ka kalli tallan. In kana so zaka iya shiga, amma ni yanzu tunda zan nuna mana ne, kada bidiyon ya tsawo, zan bar shi haka. Bayan ka samu time ɗin, sai ka ƙara danna nan wajen inda aka sa start, tunda in ba ku manta ba, wancan kafin na kalli tallan a time ɗina ya ƙare. Yanzu zan danna start. Gashi nan again yana connecting kamar yadda na nuna mana da farko. Application ɗin bai da wani wahalar connecting. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi har yayi connecting. Kuma maimakon da suka ba mu sakan 30, kun ga yanzu ya dawo 1 hour. Gashi yanzu har na ci 'yan sakanni. Again, in kana so nan zaka shiga ka kalli talla kamar yadda na nuna mana a farko domin su ƙara maka awa. Wannan application ɗin genuine ne, domin ko a last year na yi amfani da shi sosai da sosai. Wannan shine a taƙaice yadda zaka bi domin ka sami wannan unlimited data ɗin. Ina fatan ka ji daɗin wannan bidiyo. Kada ka manta, idan har ya kasance wannan ne farkon zuwan ka wannan channel, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, domin kuwa za mu ci gaba da kawo bidiyoyi masu amfani wanda za mu rinka nuna hanyoyin samun kuɗi, samun data da kuma samun katin kira. Ina fatan ka ji daɗin kasancewa da ni a wannan bidiyo. Na gode, sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyon.